إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da san salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, yan uwa musulmai, barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci na Imamu Malik ibn Anas rahimahullah, wanda yake wannan unguwa ta Konkomawa da ke garin Cinta a jihar Tawa da ke jamhuriyar Nijar, wanda wannan shine zamanmu na biyu a cikin wannan darasi da muka yi mataki da qawaid muhimma fi babil ibadat, ƙa'idodi masu mahimmanci game da ibada. A jiya da izinin Allah madaukakin sarki mun tattauna da yawa daga cikin waɗannan ƙa'idodi ko matsaloli wanda ya kyautatu duk wani musulmi ya san su. A yau za mu dora daga inda muka kwana, sai mu ce yana daga cikin ƙa'idodi wanda suke muhimmai mutum ya san su a babin ibada, sanin cewa asali aiki kyaukyawa wanda mutum za ka yi daga cikin ibadodi, asali idan ka yi kyaukyawa guda ɗaya ana linka maka ita gida 10, saboda ka'idar hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya bayar da yake cewa wal hasanatu bi ashri amsalha, al hasanatu bi ashri amsalha. Ita lada ana baiwa mutum gwargwadon abin da ya aikata na ladan nan, za a ba shi gomanta. Bal wannan ma ya zo a cikin Alkur'ani mai girma a Suratul An'am. Allah ya ce man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Wanda ya zo da kyaukyawa guda ɗaya to za a bashi kwatankwacinta guda 10. Amma man ja'a bis sayyi'ati fala yujza illa mithlaha wa hum la yuzlamun. Wanda ya zo da mummunan aiki to ba za a saka mai da komai ba sai da kwatankwacin wannan mummunan da ya aikata, kuma ba za a zalunci mutum ba a gobe ranar tashin kiyama. Wannan sai nuna babin ibada babi ne wanda yana lulluɓe da rahamar Allah, ta yadda idan ka zo ka aikata aiki guda ɗaya kyaukyawa to za a baka 10. To kuma 10 ɗin nan ma ana iya linka su sama da haka. Wallahu yudha'ifu liman yasha, Allah yana linka ma wanda ya ga dama. Shi yasa a Suratul Baqara Allah madaukakin sarki da ya ba da misalin masu ciyar da dukiyarsu, ya kwatanta su da misalin mutumin da ya je shuka abin da yake kyaukyawa na gari. Ya ce matsalin ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, misali wanda suke ciyar da dukiyarsu a hanyar Allah. Allah ya ce alladina, wayanda suke ciyar da dukiyarsu, matsalin ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, misali wanda suke ciyar da dukiyarsu a cikin hanyar Allah, kamathali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Allah ya ce misalin wanda suke ciyar da dukiyarsu a tafarkin Allah kamar misalin ƙwayar abinci ne guda ɗaya da aka shuka. Wannan ƙwayar abinci sai ta fitar da zangarniya guda ɗaya. Kowace zangarniya tana da ƙwayar abinci 100. To kaga ƙwayar abinci guda ɗaya ta huddo zangarniya bakwai, wadda kowace zangarniya Tana da ƙwayar abinci guda 100 kenan, 700 kenan. To wallahu yudha'ifu liman yasha, kuma Allah yana ƙara linkawa ga wanda ya ainihin ga dama. To wannan ya daga cikin abin da yake masu muhimmanci mutum ya fahimce su a babin ibada, cewa alherin da kake aikatawa ana baka misalin shi 10, daga 10 nan ana iya kai shi har 700, ana iya wucewa da shi dubanni ma zuwa adadin da Allah kaɗai madaukakin sarki ya sani. Shi yasa a babin karatun Qur'ani, Nabi alaihi salatu wassalam, kamar yadda ya zo a hadith Abdullahi bin Mas'ud a cikin Jami'ut Tirmidhi, cewa idan mutum ya karanta harafi ɗaya yana da lada 10. To kaga wannan duk yana tabbatar da wannan ka'ida ta cewa alhasanatu bi ashri amsalha, kyaukyawa guda ɗaya ana linka maka ita gida 10. To amma a babin zunubi a nan ba a linkawa. Shi yasa ya zo a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadithu qudsi, wanda Annabi alaihi salatu wasallam ya bayyana da cewa idan mutum ya aikata zunubi ko sabo, kataba Allahu sayyi'atan wahida, Allah yakan rubuta ta a matsayin mummuna guda ɗaya. Shi yasa ayar da ke suratul An'am sai ya ce wanda ya aikata mummuna fala yujza illa mithlaha, ba a saka mai da sai dai kwatankwacin ta. Wato in girman zunubin nan ya kai girman mai, to irin shi kawai guda ɗayan shi ake rubuta ba. Wato idan mutum ya yi zina guda misali, ba za a ce za a rubuta mai zunubin zina uku ba, ko biyu ko 10. Idan ya sha giya, ba za a ce za a linka mai zunubin shan giya ya zamanto kamar ya sha giya guda 10 ba. An fahimci wannan? Amma abinda waɗansu ke fahimta na cewa in mutum ya yi zunubi wai ɗan zunubi guda ne ake rubuta, ba haka shari'a ke ni ba. A shi wannan saɓon da ka aikata, gwargwadon zunubin shi shi ɗin za a rubuta ma, ba a linkawa. Wannan shi ne abin da ake nufi. To kamar yadda yana daga cikin ƙa'idodi masu muhimmanci a babin ibada da ya kamata mutum ya fahimce su, mutum ya san cewa ibada mutane na iya aikata guda ɗaya amma su ɗara junansu a cikin ibada. Misali, za mu iya zuwa mu biyar mu yi sallah, wani ya zo bai samu lada ko ɗaya ba, zunubi ma za a rubuta mai. Wani ya zo ya rasa ladar, wani ya zo ya samu rabin ladar, wani ya zo ya samu ɗaya daga cikin goman ladar, amma kuma sallar da ita ce sallar. Haka a babin sadaka, haka a babin jihadi, haka a babin hijira, haka a babin qiyamul layl, haka a babin karatun Qur'ani. To abubuwan da ke kawo tsere ma juna wajen samun lada tare da cewa aiki guda muka yi, akwai ikhlasi. Kun ga hijira ai tana daga cikin manya-manyan ayyukan da suke da falala. Amma Annabi alaihi salatu wassalam a hadithi innamal a'malu binniyat sai ya kasabta mutane gida uku. Yace wanda ya hijira saboda Allah, to hijirar na komawa. Wanda ya hijira saboda Allah da manzon shi, to hijirar za ta koma saboda zuwa ga Allah da manzon shi. Wanda ya hijira saboda duniyar da yake so ya samu, ko ya hijira don wata mace da yake so ya aura, to sai Annabi ya ce fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi, hijirar shi tana koma zuwa ga abin da ya sayi wannan hijirar. Kenan ka'idar ita ce me? Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Lokacin da muka zo aikata ibada, kowa da abin da yasa yake nan gani. Wani yana gayi ne don tsantsar neman kusanci da lada a wajen Allah, wani kuma zai zo ya yi ne kawai don dai kada a tugume shi baya yi. Wani za ya yi ne don neman duniya da wannan ibadar. To mutane na iya ɗarra juna samun lada a wannan babin. Sannan wani lokaci dukkanmu za mu iya yin ibadar, kowa na da ikhlasi, amma a ɓangaren yin ibadar a bisa kan siffa da kamala sai mu ɗara juna. Sallah ce muka zo yi.
Kai sai kai sallar ka irin yadda Annabi ya siffanta yi alaihi salatu wassalam, ba wani kuskure a ciki. To amma kuma wani ya zo ya yi tashi ta yi kama da ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma da gwargwadon rabin sallar. Kaga wannan zaka ɗara shi saboda kaifiyar taka ta yi kaifiyar tashi. Wani lokaci kuma za mu ɗara juna ne a babin khushu'i, samun natsuwa. Wani da ya zo ya yi kabbara a sallah misali, to kwakwalwar shi ta tafi kenan, zai yi ta yawon duniya a cikin sallar. Ya zo Najeriya, ya zo Cote d'Ivoire, ya zo Algeria, ya zo America, ya je Saudiya a cikin sallar. Wani kuma da ya kabbarta ba abin da yake tuna da shi sai abin da yake da alaka da sallar. Shi yasa wani zai zo ya yi sallah ya samu rabin ladarta kamar yadda Annabi alaihi salatu wassalam ya yi. Wani kuma zai zo ya yi sallah ba zai samu haka din ba. Kenan wannan ya nuna cewa annasu mutafawituna fi ajril ibada, mutane suna tsere ma juna a babin sakamako da lada ta ainihin ibada. To haka kuma na daga cikin ƙa'idodin da suke da muhimmanci musan su a babin ibada, sanin cewa ibada tana da ababen da ke iya lalata ta, wanda za ka iya ka yi ta a babin fiƙihu ibadar ta yi, amma a babin ikhlasi ibadar ba ta yi ba. Me ma'anar a babin fiƙihu ibadar ta yi? Idan malamai suka kalli ayyukan da kai a cikinta na zahiri, misali sallah ce, ka yi ta da tsarki, ka huskanci alƙibla, ka yi kabbara harama, ka kawo rukunai da sharuɗa da mustahabbai da wajibai duk ka cika, ka sallame. Malaman fiqh suka kalli ibadar a zahirinta sai su ce maka ta yi. Amma in aka kalla a babin tauhidi baka yi ta dan Allah ba, yanzu kun me sunanta? Ta rushe. An fahimci wannan? Sannan akwai ababen da kamar in ka ɗauka babin zakka, kamar in ka ɗauka babin sadaka, kamar ka ɗauka duk sauran ibadu, kaga a babin ikhlasi idan kai ibada ba da ikhlasi ba rusassa ce, kamar yadda muke bayanin wannan a jiya. To kuma akwai lokacin da wani kuskure ne mutum zai tafka, wanda kuskuren nan zai iya rosa ibadar gaba ɗaya. Kamar misali ne, kamar misalin wanda ya aikata, wanda ya ridda a cikin ibada. Mutum ne yana musulmin shi, yana sallah, yana azumi, yana dukkan ibadu. Ranar ana nan kawai sai ya ridda ya bar musulunci. Bayan ya yi ridda ɗin ya bar musuluncin bai dawo ba, kuma ya mutu akan wannan riddar. To kaga wannan me ayyukan shi gaba ɗaya sun lalace. Saboda nassin aya ya zo a Suratul Baqara, Allah madaukakin sarki yake cewa wa man yartadid minkum an dinihi fayamut wa huwa kafirun fa ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah wa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Idan mutum ya aikata ibadu a matsayin shi na musulmi ya yi ridda, to in kahin ya mutu ne ya dawo, to ayyukan shi za su dawo mai da izinin Allah madaukakin sarki. Ya yi ridda kahin ya mutu sai ya dawo, to ayyukan shi za su dawo mai. Amma bai dawo ba sai ya zamanto mai ya mutu akan riddar, to Allah ya ce faqad habita wa man yartad minkum an dini fa yamutu huwa kafirun fa ulaika habitat a'maluhum fi dunya wal akhirah. Wanda ya mutu akan riddar to aikin shi ya lalace duniya da kuma lahira. Sannan kuma Allah ya cewa wa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun, waɗannan za su dawwama a cikin wuta. Haka mutum na iya zuwa ya tsokano wani zunubin da zai sa a ƙi karɓan ibadar shi. An fahimci wannan? Wannan mu fahimce shi da kyau. Akwai abin da ibadar da kai baya da alaƙa da ita, amma tsokano wani abin da kai na daban sai sa ka rasa ladar ibadar. Kamar misali zuwa wajen boka ka tambaye shi, tambayar kawai ba wai ka gaskata shi ba. A mutum ne kawai ya zo wajen boka ya mishi tambayoyi, bai ma gaskata abin da ya gaya mai ba, zuwan kawai sai ya zo a cikin hadith na Imam Muslim ya rawaito, Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa man ata kahinan aw arrafan, wanda ya zo wajen boka ko dan duba, fasalahu an shay'in, Sai ya tambaye shi game da wani abu, ya ce lam tuqbal lahu salatun 40 laila, ba a karɓa mutum sallah tsawon kwana 40 idan ya zo ya tambayi boka ko ya tambayi ɗan duba, ko da bai gaskata shi ba. In ya gaskata shi, zancen kahirci ne za a yi yanzu. Da annabi ya ce fasalahu an shay'in fasaddaqahu, in ya tambaye shi wani abu ya gaskata, to yanzu faqad kafara, ya kahirta. To amma da ya zo ya tambaye shi, ya gama tambayoyin bai gaskata ba, to wannan lam tuqbal lahu salatun 40 laila, kwana 40, dare 40 ba a karɓan ibadar shi. Kaga yanzu sallolin da za a yi tsawon kwana 40 ai ba su da alaƙa da zuwa wajen bokan. To amma me ya tsokano ibadun su ki karbuwa? Zuwa wajen bokan. Wannan yana da mahimmanci mutum ya fahimce shi a babin ibada. Wani lokaci za ka yi tsokano makanka abin da zai hana a ƙi karɓan ibadarka. To wannan kwana 40 din, mafi sauƙi ga mutum shine ya yi sallah din a ƙi karɓa. To in kuma ya dawo ya ce yanzu ya bar sallar kwana 40 kuma, tunda ko ya yi ba za a karɓa ba, to kuma yanzu babin ridda za a koma. An fahimci wannan da kyau? Da haka ibada tana da abin da ke lalata ta, tana da abin da ke rage mata lada, tana da abin da ke sa ma a ce mutum ya hita musulunci gaba ɗaya in ya zamanto ya aikata abin da yake na ridda kenan. Haka yana daga cikin abin da ya kamata mu fahimta game da babin ibada. Asali malamai suna cewa la ithara fil qurbat. Wannan babi ne wanda mutane na kuskure a cikin da yawa. Ba ka fifitar da waninka a cikin ibada, musamman ibada da take ta wajibi. Musamman ibadar da take ta wajibi, nan kowa sai dai ya takan shi, nafsi nafsi ce. Saboda me? Wajibi ne, ta kanka kake yi, ko da mahaifinka ne ko. Kaga daga nan za ka fahimci kuskuren mutanen da zai mallaki kuɗin aikin hajji, shi ya mallaki kuɗin, sai ya ce ba zai je ba, amma ya biya ma uban shi. Wannan kuskure ne. Aikin hajji ai farilla ne, kuma kai ne ka mallaki dukiyar, da haka a kanka ta wajaba. Shi mahaifinka tun da miskini ne ba ya da, ba ta ma hau kan shi ba ta kwana. An fahimci wannan? Ko mutum ya ce a to mahaifiyar shi zai kai, ko in mace ta ce to ai ba za a ce ta yi hajji mijinta bai yi ba. A tun da talaka ne ba ya da, in kina iya biya mishi kuje tare, sai ki biya mai gaba ɗaya. Amma in naki kaɗai kike mallaka, sai muharramin da zai raka ki, misali babanki ne ya biya ma kanshi, ke kuma kina da kuɗin ki ke kaɗai, shi kenan sai ki biya, sai ki ke da babanki. Amma shi ɗin wa ya shi da talaucin shi. An fahimci wannan? Radda Allah ya bashi dama ya samu, to sai ya biye ya je da kanshi. Ana fahimtar wannan? Haka a sauran babuka, kamar yanzu misali layya, gini kan maganar malaman da ke cewa yin layya wajibi ne. To kaga idan ka mallaki abin da za ka yi layya, ba za ka fifitar da waninka ba a kan kanka. Saboda me? Kanka ta waje ba kan shi ba. To shi ne sai ga mutum yana da kuɗin yin layya sai ya ce ya ba baban shi, ko ya ce yana da kuɗin yin layya ya ce ya ba uwar da ta yi shi. Da haka shi ya haƙura. Wanda layya kurba ce, ibada ce. Bar waɗansu malamai suna ganin cewa wajibi ne. Amma abin da bai kai wajibi ba, to akwai lokacin da baka bar ma wani, akwai lokacin da kuma me kana iya bar ma wani. Kamar yadda malamai suka yi wannan tafsiri. Misali sahu na gaba, yin sallar jam'i farilla ce, amma sallah a sahu na farko ba wajibi ba ne, amma ko yana da falala. Da annabi ya gani cewa da mutane sun san falalar da ke cikin sahu na farko, da ko da za ta kai a yi ƙuri'a ne, mutum ba zai yarda ya rasa sahun farko ba, sai dai ya yi ƙuri'a ya rasa. To ka zo ga ka ga malaminka, ko ga ka ga mahaifinka, kuma wuri guda akwai na sahun farko, sai ka shige. To kana ganin shi sai ga wani yayi mai, sai ga ya dawo baya, sai ya ce ma wani bismillah. To a nan malamai sukan ce kaga mustahabi ne ba wajibi ba. Idan ya zamanto mahaifinka baya da cikakkar fahimtar addini, In ya ga ka shige sahun farko ka bar shi, zai iya zama matsala tsakaninka da shi. To a nan sai su ce min babi aula ka haƙura daga mustahabbin, sai ka bar mai shi don tsare waccan matsala tsakaninka da shi. Amma idan ka san misali mahaifinka malami ne mai fahimta, ko yana da ilimin addini, ko ya fahimci ita wannan matsalar, ana zuwa ga ka gashi kawai sai ka kurɗe sahun ka ko ka bar shi a baya, saboda mai babi ne na ibada, kowa ya ta kan shi. Kun zo za ku yi arwalla, ruwan da akwai ruwan mutum guda ne tak, kaga arwalla farilla ce, kuma ga ka ga babanka, kawai sai kai arwallarka, ko ba haka ba? Saboda kowa ta kan shege. To irin waɗannan babuka yana da cikin abin da ya kamata mutane su fahimce su da kyau. Da akwai inda ba a bar ma wani ibada, ba ka tasa wani gabanka ka ce ka bar mai, saboda me? Asali kowa neman lada ya zo duniyar nan. Yawwa, da haka babin qurbat daban yake da babin al'amurra na addini, daban yake da babin al'amurra na rayuwa. Yarinya ka gani kana so, babanka shi ma ya ce yana so. Wannan rayuwa ce kawai. In ka gana sai ka ce to tsoho na haƙura na bar ma. Maimakon ka koma ce mata matarka, sai ka koma kiranta tantinka. Za ta iya yiwuwa. Ko shi uban ya ce ya haƙura, ce yaro tun da kana so an bar ma. Yawwa, kaga wannan babi ne na me? Babi ne na rayuwa, babi ne wanda yake na rayuwa. Sannan yana da cikin abin da ya kamata mu fahimta a babin ibada, mu san da cewa ibada mutum yana samun ladar ta cikakka ko da ta kubuce mai, in dai yana da uzurin da shari'a ta yadda da shi. Kullum kana karatun Qur'ani a daidai, kullum za ka karanta Qur'ani, ko kullum kakan yi sadaka, ko kullum kana ƙiyamun layl. Rannan sai aka zo sai kai rishin lahiya, rishin lahiyar ka yasa baka tashi kai ƙiyamun layl ba, ko duk Alhamis da Litinin kana azumi, rannan balaguranka sai ya hana ka yin azumin, ko a'a, Qur'ani kake karantawa ko da yaushe, sai aka zo lokutan yadda kake karanta Qur'anin nan aka wayi gari rishin lahiya ya hana ka, ko kayi balaguro, ko ma muƙaddara wani sabab daga cikin sabubba wanda uzuri ne yasa baka samu kai wannan ibadar ba, to da daidai lokacin ibadar nan yayi, haka za a baka lada kamar yadda aka saba baka. Annabi alaihi salatu wassalam ya ba da wannan ka'ida a cikin hadisi ne sahihi wanda al-Imam al-Bukhari ya rawaito, hadisi Abu Musa al-Ash'ari. Annabi yake cewa idza marida al-abdu, idan bawa ya rashin lahiya, au safara, ko balaguro yayi, kutiba lahu mislu ma kana ya'malu muqiman sahihan. Za a rinka rubuta ma ladar abin da ka kasance kana yi lokacin da kake da lahiya ko lokacin da baka cikin balaguro. Sallar jami'i kake yi kullum, kana iyakacin ƙoƙari wajen yin ta, rannan sai kwana ya kwashe ka baka samu kai ba, to za a baka ladar cikakka saboda yanzu wani uzuri ya hana ka zuwa. An fahimci wannan? To wannan yana daga cikin abin da ya kamata mutum ya fahimci su a babin ibada, don suna kwantar ma da hankali a lokacin da wani uzuri ya hana ka kai wata ibadar da ka saba yin ta. Mutum da ya saba yana sadaka, yana taimako ko da yaushe, sai aka wayi gari arzikin ya ƙare. An fahimci wannan? To za a ba shi ladar wannan aikin da ya saba yi, wanda ga ya daga cikin falala da kuma rahama ta Allah madaukakin sarki. Haka yana daga cikin ka'idodi da ababe masu mahimmanci da ya kamata mutum ya fahimta a babin ibada. Asali duk ibada da ka lazimce ta kana yin ta, to idan ta kubuce ma kana iya ramka ta. An fahimci wannan? Kamar misali, mutum ne ya saba yana qiyamul layl ko ya saba yana witiri, rannan sai kwana ya share shi bai yi witiri ba. To kaga mun gayi cewa me ladar da ake baka ta falalar za ka same ta, to amma kuma kana iya karamka wannan witirin. Shi yasa ya tabbata a hadisin Aisha radiyallahu anha take cewa Annabi ya kasance yana yin witiri idan kwana ko rashin lahiya ko ta lalura ta sa bai yi witirin ba, da safe sai ya ramka shi, amma bai yin shi witiri, sai dai yin shafa'i. Misali, idan yana raka'a 11, to sai ya yi 12. Da haka idan ka rasa witiri sai da sahiya ta waye, idan ka zo za ka yi witirin, in raka'a ɗaya kake yi to sai ka yi biyu, idan uku kake yi sai ka yi huɗu, idan biyar kake yi sai ka yi shida. Haka misali, kana da wuridi na karatun Ƙur'ani, kullum ka ɗaukar ma kanka za ka karanta hisbi biyu, to ran nan sai wani abu ya hana ka na uzuri, baka karanta wannan Ƙur'anin ba, to shikenan kana iya karamka shi kuma za ka samu ladar. Ko kuwa a'a, hatta azumi ma, kana azumin ayyamul bid, kwanakin wurin wata, ranar sai aka zo wani uzuri ya hana ka, balaguro, rashin lafiya ko sauransu, wani uzuri ya kubuce ma, to kana iya bayan kwanakin wurin watan nan a ƙarshen wata kana iya karamka su. Tunda daman kaga ayyamul azumin kwana uku a cikin kowane wata ana iya shi fi awwal shahar, a farkon wata ko tsakiyar wata ko ƙarshen wata. Sai dai kwanakin wurin watan sun yi falala. To da haka idan wani abu ya zo ya gitta ma ba kai ba, to za ka yi karamka shi. Haka azumin Litinin da Alhamis misali, ka saba kana azumin Litinin da Alhamis, a ranar sai ka rashin lahiya ba kai ba, za a baka ladarka cikakka, in ka ga dama kuma kana iya ramka shi. An fahimci wannan? To wannan sai dai a babin waɗansu ibadu da malamai ke ƙididdigawa cewa su ibadu ne wanda an sanya musu lokaci, wanda da lokacinsu ya wuce shi kenan. Kamar misali azumin rana Arafa, kaga da ya kubuce maka shi kenan. An fahimta? Sai dai in wani uzuri ya hana ka yi, to za a baka cikakken ladar. Kuma mace ce ta saba duk Arfa tana azumi, a ranar sai aka zo dab da ranar Arfa sai ranar ta isko da jinin al'ada, to kaga za a bata ne, za a bata lada. Haka salloli guda biyar da mace take a yini, lokacin da take jinin al'ada, kaga me, tunda tana da niyyar in dai daman ba don wannan jinin ba za ta yi waɗannan sallolin, to kyakkyawan niyyar nan zai sa a bata lada. An fahimci wannan? Wannan yana daga cikin abin da ya kamata mutum ya fahimta. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam za ku ga ibadu da yawa su kubuce mishi yana ramka su, kamar raka'atul fajr. Hadisi ne sahihi wanda Annabi alaihi salatu wassalam ya yi balaguro tare da sahabbai, aka zo wani wuri suka so su ɗan kwanta su huta, aka ce Bilal ya tsaya ya yi dakon alfijiri, idan ya bullo ya tayar da mutane, kamar yadda yake a Muwatta da Sunan Abi Dawud da sauran littafan sunna. Kwana ya kwashe su gaba ɗaya har Bilal ɗin, sai da rana ta bullo suka tashi. To a riwayar da ke Sunan Abi Dawud, kahin su yi sallar asuba sai da suka yi raka'atul fajiri. Haka Annabi alaihi salatu wassalam nafilar da yake yi na sunan rawatib, nafilar da yake bayan sallar azhar, kamar yadda yake a Sunan Abi Dawud, wata rana baƙi suka zo mai, sai ya shagaltu da waɗannan baƙin da hidindimunsu da sauransu, bai samu ya yi su ba. Aka zo bayan sallar la'asar sai Annabi ya ramka su alaihi salatu wassalam. Har ɗaya daga cikin matan shi take tambaye shi, ya Rasulallah, bayan la'asar ba mu saba ganin kana sallah ba. Ya ce eh, rako'i biyu, rako'in da nake yi ne na bayan sallar azhar, na shagaltu ban samu na yi su ba, su ne na ramka a yanzu. Kaga waɗannan ka'idodin, waɗannan hadisan duk suna tabbatar da cewa me, ibadar da ka saba yi kullum, idan wani uzuri ya gitta maka baka samu ka yi ta ba, kana iya ka ramka ta. Shi yasa ya zo a hadisin da Imam Muslim ya rawaito, hadisin Umar bin Khattab, Annabi ya ce man nama an hizbi aw an shay'in minhu fa qara'ahu fi ma bayna salati al-fajr wa dhuhri kutiba lahu ka'annama qara'ahu min al-layl. Duk wanda yake da wani abin da ya tanada maka shi da yake yi na ibada a cikin dare, kamar qiyamul laili, kamar karatun Qur'ani ko sauransu, wani uzuri sai ya hana ka baka yi ba, sai ka ramka shi tsakanin sallar asuba da sallar azhar, to za a rubuta maka kamar dai ka yi shi ne a cikin daren da ka saba yin shi. Wannan yana daga cikin ababe masu muhimmanci sosai. Sannan yana daga cikin ababen da ya kamata mutum ya sani, wanda Jiya mun yi bayanin wani ɓangaren da ya shahi wannan. Abin da ya shahi babin ibadodi da kansu, kamar yadda muka yi bayani a darasin da ya gabata, ibadodi suna yin junansu lada. Wannan mun yi bayanin shi a jiya. To a yanzu abin da nake so mu yi bayani a kai shine ibadodi gudanarsu na ɗara juna. Kuma akwai ibadar da za ka yi ta a yanzu kuma ka ƙare ta a yanzu, an wuce wurin. Akwai ibadar da kuma za ka iya yin ta a yanzu, amma ladarta za ta iya ta gudana sama da shekaru ɗaruruwa, ba mamaki ma ta kai har tashin kiyama. Kenan a cikin al'ibadat akwai ibadatu jariya, ibadodin da suna gudana, akwai ibadodin da kuma suna tsayawa. Yanzu sallar isha'in da aka yi da ta gabata, duk wanda yi ta yi shi kenan ta huce. Kuma gobe in ta zo wata isha'i ce za ka yi wadda ba ta wadda ta gabata jiya ba. An fahimci wannan? To amma in ka ɗauka a babin misali gina masallaci, kaga ibada ce da za ka yi wanda matuƙar masallacin na nan, ladan nan tana nan tana me, tana gudana. Littattafai da za ka saye ka raba ma ɗaliban ilimi, ko littattafan da za ka saye ka zuba a cikin maktaba, ka buɗe bibliotheque wanda ɗalibai za su rinka karantawa, matuƙar waɗannan littattafan na nan, ibadar tana me, tana ci gaba da gudana. A gidan baki ka gina, gidan bakin nan matuƙar yana nan, ladar za ta ci gaba da gudana. In ya dawwama har tashin kiyama, ladar na ci gaba da gudana har tashin kiyama. Haka idan ka gina rijiya ko ka gina famfo ko abin da ya kama da haka, ko ƙur'annai ka bari a matsayin gado, ko kuwa malami ne da ya karantar ya bar ɗalibai ko ilimin ya ci gaba da yaɗuwa, to haka za a ci gaba da rubuta mai lada. Ko kuwa misali rubuce-rubuce ka yi, rubuce-rubuce a babin ilimi, ya shahi da larabci kai rubutun ko ba yaren da ba larabci ba, ka fassara alkur'ani da yaren Hausa ko Turanci, ko ka fassara littafin addini ko littafin fiqhu ko tafsiri ko abin da ya kama da haka. To waɗannan irin ibadun yana da cikin abin da ya kamata mutum ka ba su muhimmanci, dan idan ka mutu kada ya zamanto aikinka ya dakata. Don kun san mutane kala-kala ne. Akwai wanda idan ya mutu da alherin shi da sharrin shi duk sun tsaya. Akwai wanda idan ya mutu alherin shi za su ci gaba da gudana. Akwai wanda kuma idan ya mutu sharrin shi ne zai ci gaba da gudana. To sai ka zaɓar ma kanka cikin waɗannan wanne ya kamata ka zama. Ko da icce za ka dasa ka shuka, wanda tsuntsaye za su rinka hawanta suna shan inuwa, ko musulmai su rinka zama ƙasanta suna shan inuwa, matuƙar akwai wannan iccen, to ladarka za ta ci gaba da me? Za ta ci gaba da gudana. Ka mutu ka bar ɗa na gari, ibadun da yake aikatawa, ayyukan da yake na ibada, alkhairan da yake yi, banda addu'a da sauransu da yake maka, nashi ayyukan karan kanshi, kamar yadda muka taɓa bayani, ɗanka yana daga cikin aikinka. Duk abin da ɗanka yi na alheri, ko ba dan kai yayi ba, sai ka samu lada. Sallar da yake, salloli guda biyar, da nafilfilolin da yake, da azumin da yake na farilla da nafila, zakkar da yake bayarwa, farillar ta da dukiyar da yake bayarwa ta sadaka, duka in yayi sai an rubuta ma lada. Saboda asali aikin ka ne kuma kai kai mishi wannan tarbiyyar. To kenan kaga kamar yadda na sha gai a cikin darussa, ya kamata kowa daga cikinmu, daidai ruwa daidai tsaki, ka bincika ma kanka menene za ka mutu ka bari wanda bayan ka ladar shi za ta ci gaba da gudana. Saboda yanzu in ka mutu a bana misali, baka san ba kahin ai tashin kiyama shekaru nawa za ka yi a cikin kabari. Zango ne mai tsawo. Kenan kaga idan ka bar wannan ladar, bayan ka za ta yi ta gudana, ta yi ta kwarara, kana can kwancinka a kabari lada na isko ka. Ba mamaki a lokacin da ka mutu kana da zunubai masu ɗimbin yawa, sanadiyar ladar da ka baro a baya ayyukanka su yi ta ruɓanya har su yi zunubanka yawa. Wannan duk yana iya yiwuwa. To amma za ka isko mutanen mu a yau muna da sakaci game da babin sadaqatul jariya. Muna da sakaci sosai. Mutum baya ma tunanin wannan. Abin da ya sha mutane kai, maimakon barin sadaqatul jariya, Tarkul mirasi shi ya sha muna kai. Mutum so yake kahin ya mutu ya bar gidaje ga magada, ya bar motoci saboda magada, ya bar shaguna, ya bar dabbobi, ya bar dukiya saboda magada. Idan ka mutu ka baro sun samu, fa biha wa ni'mat, amma ka nemi aljannarka. Bayan ka gama nema aljannarka, in ka faɗi ka mutu, abin da ya rage sun ci albarkacin shi. Amma ka manta da lahirarka saboda waɗansu 'yan duniya ko saboda waɗansu mutane, wanda idan ka mutu ba mamaki ko sati ɗaya ba za a yi ba za su manta. Kayan abin ne kama manta ka. Haka ne ko ba haka ba? Kahin ka mutu, da ka mutu kayan abin ne ka fara manta ka. Sunan ka ma ba a kira, ina gawa? Ko ba ka ke cewa ba? Ina gawa? An hiddo gawar, an game gawar wanka, mun binne gawar, to daga sunan ka an manta shi daga nan. An fahimci wannan? To bari zancen kuɗaɗenka da dukiyoyinka da sauran, wannan ta bushasha ne za a yi. Matarka da za ka baro, ba maki gadonka da kuke kwanta a kan shi wani zai kwanta. Eh wallahi. Akwai wadda takabar ma tana iya yin shaf-shaf, ta yi abrasion, a yi abrasion takabarka, kawai a shiga a wani. Duk ana yi. An fahimci wannan? To da haka ya zamanto ibada ka tasa ta a gaba, musamman ibadar da me za ta zamanto jariya a bayanka. Kun ga shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, "Man sanna fil islami sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha." Duk wanda ya faɗakar da musulmai akan wani kyaukyawan aiki, to yana da ladarta da ladar wanda duk ya aiki da ita. Ya zamanto a garinku kai ka fara koya mutane yadda ake sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wasallam. To duk wanda ya irin wannan sallar za a yi ta rubuta ma lada ko da bayan ka mutu. Wanda ya sunnanta karantarwa ko buɗe makaranta ko buɗe wani alheri cikin al'umma, to ko bayan ka mutu alherin nan in dai ya ci gaba, to za a ci gaba da rubuta maka lada. Kun ga shi yasa manya-manyan malaman musulunci tun daga na ƙasa har ka je tabi'ai da tabi'ut tabi'ina da Annabi alaihi salatu wassalam, shi za ga suna da lada mai yawa. Yanzu ba ka isa kai wa'azi ba ka karanta hadisi ba, kuma aikin aiki ne na Annabi alaihi salatu wassalam, kuma zai samu ladar. Duk wani alherin da za ka yi, Annabi ne ya koyar da shi, to kuma sai ya samu ladar. To sahabbai su kuma su suka rawaito shi daga Annabi, haka su ma sai ladar ta biyo ta kansu. To haka ɗauki su Imamul Bukhari suka tattara ma hadisan wuri ɗaya, me kake tsammani? To amma ka ga wannan, a duk duniya ba wani aikin lada wanda yake da falala da kuma ɗaukar lokaci ya jima kamar ilimi. Saboda idan gida ka gina, za a iya waye gari wata ran ba gida. In masallaci ne, za a iya waye gari ba masallacin. In ɗa ne, za a waye gari wata ran ya mutu. Amma ilimi bai dakatawa, musamman idan Allah ya albarkace shi. An fahimci wannan? Yanzu ka ɗauka a tarihin magabata, wuraren da suka bari na waƙafi, ɗaiɗaiku ne zaka ji an ce ga gonar wane da ya bari waƙafi har yanzu tana gudana. Ɗaiɗaiku ne. Amma ilimin magabata kana iya ƙididdiga shi? Ba za ka iya ba. To shi yasa ko da yaushe wayanda suke da kuɗi sai muke ba su shawarar cewa idan baka da ilimi, ka jona da wani mai ilimin, ku taru a yi ma ilimin hidima. Malami ya rubuta littafi, sai ka ce, "Allah gafarta malam, ina son ni ma a mai alfarma. Tunda ka gama rubuta littafin nan, ni kuma na ɗauki nauyin buga shi." Da haka sai a zo a buga kofi 1000, 2000, 3000, 4000, 5000 a yaɗa. Kaga ilimi ne malamin ya yaɗa, amma a cikin takardun da kai ka ɗauki nauyin buga su. Da haka kai ma ka maƙalƙalu gare shi. Duk in ya samu lada, to tare da kai. Haka kayan rakodar da malamai suke yi a yau, kayan da ake ɗaukar wa'azi da su, kyamarori, tascam, wayoyi da sauransu, daga cikin abin da ake ɗaukar darasi a yi rakoda a aji. Me kake tsammani idan kai ka sayi wayar da ake rakodar da ita? Ba maki ma Fatiha kama bayan Fatiha baka tsayu ba a wani karatu. Amma kana can kwancin ka, malam zai awa 1 yana darasi. To da wayar da ka siya kai rakoda.
Yadda ya samu lada haka za a baka. To haka idan duk wannan baka da ikon yin shi, me zai cutar da kai in ka ji darasin nan ka rinka halba shi duniya ta kai ya kai ko ina a duniya? Daga wannan group ɗin ka yaɗa group ɗaya, biyar, 10, 30, 50, 100, zai kai ga musulmai da yawa. Kai ma yanzu ka shiga cikin almuballighina li risalatin lahi, masu isar da saƙon Allah, manzancin da annabi ya zo da shi. Ka tura, ka ba da gudunmuwa wajen ya isa. To duk wanda ya ji wa'azin nan sanadiyar kai ka yada, mi zai faru? Yadda aka baiwa malamin lada, kai ma za a baka lada. An fahimci wannan? Haka janibin kula da ɗaliban ilimi da malamai masu da'awa. Akwai malamin da abincin da yake ci ne matsalar shi. Idan ka ɗauke mai nauyin abincin shi, zai zauna sai ya mutu yana karantar da al'umma. To kai yanzu baka da ilimi kuma kana son sadaqatul jariya, sai ka ce mishi kaga zauna karantar da al'umma sai ya da marici, yara, mata, dattijawa, darussa karantar, abincinka, abin shanka, kuɗin hayar gidanka, komai, tuhonka duka na ɗauke. In ya zauna ko shekara nawa ya ma ilimin nan hidima, za a yi tarayya da kai a cikin ladar. Sai dai a ƙasashenmu mutane sun yadda da taimako a kowane babi, a wannan babi suke da rauni. Saboda mutum gani yake wai in ya ɗauki wani ɗalibi da ke unguwarsu, ni da nake magana ba ina cewa ni ka zo kai min ba ne, shawara nake baka a garinku ko a unguwarku ka duba, ba lalle ba ne da nake magana nan ka fahimci a kamar ni ne nake cewa a zo a yi min. A'a, ni ko baka ban ko sisi ba, a dai yadda ake yanzu alhamdulillah zan ci zan sha banda buƙatar ka. Amma ba mamaki a garinku an mutu da jahilci, kuma kana iya ɗaukar wani ɗalibi ka je ka zauna da shi shekara 1, shekara 2, shekara 3, 5, ko har ƙarshen rayuwar kana ɗaukar nauyin shi. Kai kana tsammanin yaran nan da suke ake tarawa, yaro 50, 10, 100, wani wuri ma sama da 200, dukkan su a koya musu Fatiha, kuma kai ka ɗauki nauyin mai koyar da Fatiha, mutum 200 sun iya Fatiha don sanadiyar albashin da ka bayar. Me kake tsammani da za ka rinka samu? Mutum 200 ɗin nan, ƙaddara ko ba su san malamai ba, su dukansu musulmai ne, kowanne yana sallah, kowanne zai karanta Fatiha ga ini so 17, buga 17 so 200 a ini. Kuma kowane harafi suka karanta za a ba su lada 10, kuma yadda aka ba su kai ma haka za a baka, haka za a bai wa malami. Kaga aiki ne na lada mai ɗimbin yawa, mai tarin yawa. Amma galibi a yanzu mutane ba su da kuzarin tallafa ma da'awa. Idan aka ce ana da buƙatar mota wadda za a rinka shiga dazuka ana wa'azi, sai mai kuɗi ya rinka jin wayo ne ake so a yi mai a karɓo kuɗin shi. To za ka gane an baka dubara ne idan ka zo kiyama. Ba baka ba da a da'awar ba, ba kai ma ilimin hidima ba, ba kai musulunci hidima ba, ba kai ma da'awar hidima ba, to 'yan mata za su ci kuɗinka. Dan daman duk wanda bai shari masallaci ba, to zai shari gidan karuwai. Wanda ta ce ka'idar ba kasuwa ba, dan ya shari kasuwa za su yi mai addu'a ya samu albarka. Za ka shari gidan karuwai ne. Ka dubi yadda da'awa ke galabaita a ƙasashenmu, alhali ko akwai masu kuɗaɗe. Amma za ka ga yarinya budurwa karuwa za ta yi ma wani dariya da murmushi a minti 2 ta zaro shi kan 500 a aljihun shi. Duk nauyinta, kun san da yanzu akwai matasa masu kuɗin da 'yan mata suke ɗaukar nauyinsu, bai haure ta ba, amma da cinta da shanta da jambakinta da girarta da makeup ɗinta da kitsonta, daidai da wando ɗan ciki da take sa shi ke sai mata. Kun ba mata shi bace da aure. Saboda mai kawai yana karuwanci da ita, yana barikanci da ita. Akan ɗauki waɗannan nauyuka. Mutum zai cire kuɗi miliyoyi, zai iya sai ma mawaƙi motar miliyan 5, amma ganin yake hasara ce limamin unguwarsu ya sai mai mota. Ganin yake hasara ce ya sai mota da za a rinka zuwa daji ana da'awa. Ganin yake hasara ce idan ya gina makaranta a unguwarsu zai iya ɗaukar mota ta miliyan 16 ya bai wa ɗan kokowa, baya ganin hasara ce. Da haka wannan shawara ce In ka karɓa kai za ta unhwana. Dan ni na riga na gaya ma, insha Allah kuma ladar gayin ta tabbata. Dan ita da'awa nan ne daɗinta, in dai ka gayi ko ba ya aiki ba, to ladar ka ta tabbata in dai ka yi saboda Allah madaukakin sarki. Haka yana daga cikin ababen da suke da muhimmanci a babin ibada mutum ya fahimce su. Ita ibada ita ce hannun jarinka na gobe kiyama. Wato da abin da ka tattara na ibadun da kai a nan duniya, ladarsu ita ce za a haɗa ma a saka ma da ita gobe kiyama. To in ka zo lahira, duk wanda ka zalunta ko yake bin ka haƙƙi, a cikin wannan hannun jarin naka za a zabga a bashi. In kuma baka zo da ladar ba, ko kuma ka zo da ladar an biya basuka ta ƙare, in akwai ragowar masu binka haƙƙi, to kuma yanzu a ɗobo zunubin su a danna maka. Ƙa'ida ce a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce masa sahabbai, kun san waye matsiyaci, waye talaka? Suka ce matsiyaci a cikin mu shine wanda baya da kaddara, baya da kuɗi a ƙasa. Yace a'a, matsiyaci na haƙiƙa shine wanda zai zo lahira, yayi azumi, yayi sallah, yayi hajji, yayi zakka, yayi kaza, yayi kaza, amma kuma ya zalunci mutane, yayi gulmar wancan, ya zagi wancan, ya zalunci wancan. A rinka ɗiba cikin ayyukan shi na lada ana raba masu haƙoƙi, har a kai matakin da ya tsiyace baya da ladar da za ta kai shi aljanna. Idan kuma ladar ta ƙare, to waɗancan da ya zalunta sai a ɗebo cikin zunubinsu daidai haƙƙinsu, sai kuma a ɗora mai, sai a kora shi sannan ya jahannama. Da haka wannan yana daga cikin abin da ya kamata mutum ya fahimta. Shi yasa ɗaya daga cikin malamai yake cewa mafi munin karamci shine ka sadaukar ma wani da ibadarka a lahira. Ai kun san karamci abun yabo ne ko? A ce kai wani akwai kyauta, wani akwai taimako. To taimako mafi muni da za ka yi a rayuwarka shine ka zo lahira a ce an ɗibi azuminka an baiwa wani, an ɗibi sallarka an baiwa wani. Taimako ne wanda ba mamaki mahaifinka ma ba za ka iya mai shi ba, saboda gobe kiyama kowa ta kan shi ke. To ladar da ba za ka iya baiwa mahaifinka ko mahaifiyarka ko ɗanka ko matarka, ita za a kwasa a ba wani can na nesa, sanadiyar yana da haƙƙi a wajenka. Haka yana daga cikin ababen da ya kamata mutum ya fahimta a babin ibadodi, cewa yabon da za a yi ma bayan ka yi ibada, in dai ibadar asulinta ka yi ta da ikhlasi, ba kuma ka yi ta ba ne dan a yabe ka, to yabon da za a yi ma daga baya ba zai cutar da kai ba. Ka zo misali ka tsara wa'azinka ka gabatar da shi, ba ka yi ba dan a yabe ka, ka yi saboda Allah. Bayan ka yi sai aka rinka yabonka ko aka rinka yabon darasi, to wannan ba zai cutar da kai ba. Kana yawan azumi saboda Allah ba dan a yabe ka ba, amma sai aka wayi gari mutane suka rinka yabonka da azumin da kake, ko kana ƙiyamun laili, ko kana sadaka, ko wata ibada da cikin ibadodi, sai ba ka yi ta ba ne dan a yabe ka, ka yi ta ne dan Allah kawai. Bayan ka yi sai aka yabe ka, wannan bai cutar da kai. Bal wannan ma yana daga cikin albishirin alheri da Allah yake masu imani, da Allah ya gai cewa lahumul bushra fil hayatid dunya. Masu imani suna da albishiri tun nan duniya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo hadisin da Imam Muslim ya rawaito, hadisin Abu Dharr. Abu Dharr ne yake cewa an tambaye Annabi alaihi salatu wassalam, Annabi aka ce mishi, ya zaka ce game da mutumin da ya'malu al'amala min khairin, min alkhairi, zai aikata aikin alheri, wa yahmaduhu an-nasu alaihi, ba yi ba ne da mutane su yabe shi, amma sai aka yi ta gode mai, aka yi ta yabon shi, aka yi ta jinjina mai. Kala, sai Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa tilka ajilu busharal mu'min, wannan shine albishiri na gaugawa da Allah yake mai imani. Masu imani akwai albishiri na gaugawa da Allah yake musu, to wannan yana daga ciki. Ko wani ya kwanta ya maka maholki mai kyau, ko kai ka ganin makanka maholki mai kyau, wannan duk yana daga cikin albishiri na gaugawa da Allah yake ma masu imani. Da haka dan kai ibadar ka an yabe ka daga baya, kuma ba kai ba da a yabe ka din ne, wannan baya cutar da kai. Haka yana daga cikin abin da ya kamata mu sani game da ibada, ka'ida ce mai muhimmanci. Asali duk aikin da ba kai kai ba, Ba zai unhwane ka ba, sai in dalili ya nuna ana iya yi maka shi. Lokacin da kake da rai, wani bai iya yi ma azumi, wani bai iya maka sallah, wani bai iya karanta ma Qur'ani. Amma bayan ka mutu, Allah cikin rahamar shi akwai abubuwan da ya ba da damar ana iya mamaci. Amma asalin ka'idar ita ce me? Wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura. Dan adam ba zai samu sakamako kiyama ba akan aikin da ba shi ya aikata ba, kuma sakamako abin da ka aikata zaka gan shi. To amma sai dalilai na shari'a suka keɓance waɗansu ayyuka cewa ana iya ma mutum bayan ya mutu. Ayyukan na kuma ibada ce, za su unhwane ka. Daga ciki akwai addu'a. Addu'a da ake maka za ta unhwane ka. Daga ciki akwai biyan bashi da za a yi ma. Biyan bashin na a haƙoƙin Allah ko a haƙoƙin 'yan adam za su unhwane ka. Daga ciki akwai ibadun da shari'a ta ba da damar a yi ma bayan ka mutu. Ana bin ka azumi, danginka za su iya ramka ma. Za a iya maka umara, za a iya maka aikin hajji, za a iya maka sadaqatul jariya. Musamman 'ya'ya suna iya ma iyayensu sadaka, saboda ya zo a nassi cewa idan mutum ya ma mahaifin shi ko mahaifiyar shi sadaka bayan ta rasu, wannan zai unhwani su. Amma idan ba haka ba, asuli aikin wani bai unhwaninka sai abin da dalili ya keɓance. Har yana da cewa abin da ya kamata mu fahimta a babin ibada, ka'ida ce mai muhimmanci: barin sabo idan an yi shi dan Allah to ibada ne. Barin sabo in dai ka bar shi dan Allah to za ka samu lada. Mutum ne bai sha giya ba. Me yasa wani baka shan giya? Saboda Allah ya haramta. To kana da lada kan wannan. Wani baya zina, me yasa baka zina? Yace saboda Allah ya haramta. Za a bashi lada kan wannan. Baya caca ko baya zina, baya fashi da makami, duk wani sabo da ka sani, in ka bar shi da niyyar tsoron Allah dan Allah ya haramta, to barin nan da kai a nan ibada ce kuma lada za a baka. Amma saɓanin idan ka bar abu saboda ka kasa, ko dan bai dace da ɗabi'ar ka ba, ko dan saboda baka samu dama ba. Misali, za ka samu cikin kahirai, kahiri ne amma bai zina. Me yasa baya zina? Ce kawai shi ba sha mai kai ba, ba harkar shi bace. Kaga ba da Allah ya bari ba, to baya da lada kan wannan. Za ka samu kahiri misali amma bai shan giya. In ka tambaye shi me yasa baka shan giya, baya cewa saboda Allah ya haramta ta ne baya sha. Kawai shi ganin yake kaskanci ya gare shi sha giya. Za ka samu irin wannan. Bai sata, za ka same shi zai riƙe ma amana, ba zai ci ba. Amma duk in ka tambaye shi me yasa ba kai, kawai sai ce kawai shi ya ga mutuncin shi ne, ba zai yi waɗannan ababen ba. To irin wannan me bai da lada. Kamar yadda idan mutum ya yi niyyar sabo sai ya kasa, to za a rubuta mai zunubin wannan niyyar. Ɓarawo ne ya leƙo katanga zai sata, sai ya tsinkai wani ƙato da adda, sai ya koma. Kaga nan ba dan Allah ya bari ba. Mutum ya tsinka da adda ko kulki sai ya dawo, to yanzu nan yana da zunubin wannan niyyar ta satar da yi. Mutum ne ya zo zai sha giya, ko ya zo zai ciri kale-kale, zai yanka tikitin caca, ko da ya zura hannu a aljihu sai ya ji babu kuɗin, sun haɗi, sai ya haƙura ya wasa. Kaga nan yanzu ya bari ne don kasawa, to yana da zunubin wannan niyyar. Ya ɗauko karuwa, ya zo za su yi zina, ɗakin da ya kawo ta sun shiga sun ƙulle, ya yi zinar da ita kawai, sai Allah ya jarrabe shi, al'aurar tashi take motsawa, yayyai sai da haƙura ya ce ta tahi. Kaga wannan yana da zunubin niyyar zinar da ya ɗauka. An fahimci wannan? Amma idan ka bar sabo saboda Allah, to lada za a baka. Ai ba ku manta da kissar waɗannan mutanen da suka shiga a cikin kogo. Ɗaya daga cikinsu ya ce yana da wata wadda ‘yar ya ce ga ɗan uwan mahaifin shi, ‘yar uwan baban shi ko kawai baban shi. Ya ce yana son ta tsananin bala'in su, yayi yayi ta kiya, ta kan gare mai. Ya ce ana nan wataran sai yunwa ta kama ta, An shiga bala'in yunwa, shi ko mai kuɗi ne da dukiya. Ta zo wajen shi neman taimako, ya ce a shi ka'idar taimako guda ce a wajen shi, ba ni ruwa in baki inuwa ne. Ta ba da kanta ya ba ta kuɗi. Ba yadda ta iya, ta buga, ta kaɗa, ta raya, ta rasa wata mai ita, ga yunwa ta sha musu kai. Ta karɓi kuɗin, ta ce zo yi abin da ya ce zai yi. Daidai sun keɓanta daga shi sai ita, ya zauna a kan cinyoyinta, yana so ya fara alfashar. Ta ce mishi, bawa Allah, ka ji tsoron Allah, kada ka buɗe zobe sai da haƙƙin shi. Wannan wa'azin da ta yi mai sai ya bari saboda Allah. A kan shi Allah ya saka mai har ya ba shi karama a duniya. Shine dalilin wannan, bayan sun shiga wannan kogon da ya ruhe, sai kogon ya, dutsen da ya ruhe bakin kogon sai ya motsa. Kaga karama ma ya samu akan wannan. Da haka idan ka bar sako saboda jin tsoron Allah, lada zaka samu, lada zaka samu. Da haka ya rinka zuwa a kwakwalwarka ababen da baka yi na sako da zunubi, ka rinka kyautata niyyar ka cewa saboda Allah kake nan ga barin su. Dan idan baka bar saboda Allah ba, baka da lada. To haka idan mutum yayi niyya alheri sai ya kasa yin alheri saboda wata lalura ko saboda wata kasawa, to za a bashi ladar wannan niyyar. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa ka'ida ce sananna a musulunci, duk wanda ya ɗauki niyya yankakkar da ba shakku a kai cewa zai aikata wani alheri sai wani abu ya hana, to za a bashi ladar. Ka ɗogo littattafan ka za ka zo darasi, ko da ka zo sai ka isko an ce ba darasi. Kaga wannan ka zo da niyya yanke, ba ma niyya kaɗai ba, ka ma motsa, to ladar da ake bai wanda ya halarci darasi ta tabbata gare ka. Ka tashi za ka yi sadaka, ko da ka lalaba aljihu sai ka sha ashe ka manta kuɗin a gida, to niyya alherin nan da gare ka zai sa a rubuta maka lada. Haka a lokacin da ka ga wani yana aikata waɗansu alherai, malami ne yana karantarwa, yana da'awa, yana karatun Qur'ani, yana karantarwa, sai ka guraci ina ma dai a ce kai ma ka samu ilimin kai irin nashi. Kyaukyawar niyyar nan dalilin da za a baka lada. Kamar yadda in ka ga mutum na ɓanna ka gurace a ce kai ne, to kai ma za a baka zunubin wannan mugunyar niyyar. Wannan duk yana cikin abin da ya kamata mutum ya fahimce su a babin ibada. Haka na daga cikin ababen da ya kamata mu fahimta a babin ibada, akwai abin da malamai suke ce ma niyyatu tashrik. Niyyatu at-tashrik shine hada ibada da wata manufa ta duniya a aiki ɗaya. An fahimci wannan? Ibada ce za ka yi, amma akwai wata maslaha ta duniya da kake so ka samu. Wannan shi malamai ke ce ma niyyatu tashriki fil amal. To wannan akwai lokacin da haramun ne ka yi, akwai lokacin da kuma shari'a ba ta kushe ba. Misali, mutum ne ya tashi yana da wata buƙata a wajen Allah, sai ya tashi ce bari ya raka'a biyu ya roƙi Allah. In ya zo ya ibadan nan raka'a biyu, zai fake a bayan raka'o'in nan biyu ya yi addu'a ya roƙi Allah biyan buƙata. Kaga yanzu nan ya yi sallah, amma sallar tana haɗe da wata manufa tare da ita. To idan dai ya zamanto babbar manufar shine wannan abin da yake so ya samu na arziki ko matsayi na duniya ko wata jarabawa ko aure ko aihuwa ko sauransu, in wannan ne babbar manufar da ya kalla, bai ma damu da ladar da za a bayar ba, ta ita yake ba, ba ruwan shi da ita, shi kawai iba a duniyar ce ya nuha tsantsatta, to wannan kaga baya da lada, kuma abin da ya laye jus baya halatta. Amma da ya tashi za ya yi sallar, a niyyar shi akwai waccan manufa ta duniya, sannan abu na biyu, sallar za ya yi ta ne don Allah, kuma yana neman lada da ita, kuma yana son ya samu kusanci da duk falala wadda ake samu cikin yin nafila, sai ya nafila sai ya hada da buƙatar shi, to nan kun ba matsala. An fahimci bambancin? Kenan lokacin da za ka yi ibadar, idan ya zamanto manufarka duniyar ce kawai ka tasa gaba, Ita ibadar ba ma ita sha ma kai ba, baka damu da ladar ba, baka damu da a kai kawai dai kana so ka tsallaka, ka taka kanta ne ka tsallaka ga manuwarka, to wannan la yajuz. Shine babin da Malam Muhammad ibn Abdul Wahhab ya kawo a Kitabut Tauhid, babu iradatil insani bi amalihi dunya, babin da ke nuna haramcin kai nuhin duniya da aiki na lahira. Ayan nan da ke Suratu Hud da wanda ke cikin Suratul Isra, wanda ko shi mun karanta ta, man kana yuridu al'ajila da saura, lokaci na kure ni ba da son ita shan, ba sai mun ta kawo nasoshin duka ba. Waɗannan nasoshin suna nuna cewa duk wanda ya aiki na ibada da manufar duniya to bai da lada, ya yi hasara. Ka zo ka yi sallah, tsantsar sallah don duniya kawai, to baka da lada. Ka karanta Ƙur'ani don tsantsar tsantsar neman duniya, kamar yadda gayu ustazai suke yi, a hana mutane zuwa wajen 'yan tsubbo, su ne suka hiddo salon mai saukar Ƙur'ani. Shi dai kana da matsala zan zo gidanka, ka gina sabon gida, su sauke ma Ƙur'ani. Ka buɗe sabon shago, su sauke ma Ƙur'ani. Ka buɗe, ka yi sabon aure, su buɗa maka Alƙur'ani su karanta. Manufarsu shine mai kuɗin da ake bayarwa. Da za ka kira su ka yi sabon gida a yau, suka wace baka ba su ko dala ba, gobe kai sabon shagon ka kira su, ba za su zo ba. Li'annahum aradu bi qira'ati alqur'ani hadhihi ad-dunya, dan duniya suke nema da Qur'ani. Da haka waɗannan ababen idan baka tantance su ba, to za ka iya hukunta wani akan ibadar da yake yi cewa ba dan Allah yake ba, alhali kai kake da kuskure. Ko ka hukunta wani cewa abin da ya dan Allah ne, alhali shi kuma yayi me? Yayi saboda duniya. Da haka wanda yana daga cewa abin da ya kamata mutum ya fahimta sosai. Baka da lahiya, sai ka zo kai sadaka, ka yi sadakar dan Allah, ka cika sharuɗan da ake buƙata, kuma kusanci da ake nema duka ka yi, sannan sai ka haɗa da manufar neman lahiya, wannan baka da matsala. An fahimci wannan? Ya sha bamban da ka yi ta saboda tsantsar neman duniyar, ba ladar ba ma, ita ce ta sha maka kai. Yana daga cikin ababen da ya kamata mu fahimta a babin ibada, ya halatta kai tawassuli da ibada. Me ya tawassuli da ibada? Tawassuli shine Bahaushe ke cewa kamun kawa. An fahimta? Amma a babin ibada me ake nufi da tawassuli da ibada? Tawassuli iri-iri ne. Akwai tawassuli wanda shari'a ta yarda da shi, mashru'. Akwai tawassuli wanda yake na bid'a. Akwai tawassuli wanda yake na shirka. Ka yi ma Allah wata ibada da wani aiki, sai ka zo za ka yi addu'a, sai ka yi kamun kafa, ka roƙi Allah, ka yi tawassuli da aikin nan da ka yi kyaukyawa akan ya biya maka buƙata, ko akan ya karɓa maka addu'arka. Misali kyaukyawa, waɗancan mutane guda uku da suka shiga kogo, kaga guda cikin su iyayen shi ne yake kyauta ma, yana kyautata mai iyayen shi. Ɗaya kuma amana ce riƙe ma wani ɗan aiki da ya mai aiki ya biya shi ya ƙi karɓa. Wannan kuɗaɗen nashi ya taɓakar da su suka yi yawa. Daga baya kun san ce talauci ke tadda tsiya. 'Yan aiki ne ya ɗauka, ku zo ku yi mini aiki, aka yi yarjejeniya da su. An zo an gama aiki zai biya kowa, sai ɗaya daga ciki sai ya ce shi gaskiya wahalar da suka sha akan wannan aiki bai kamata a ce wannan ne biyan su ba. Ya ce ni kuma haka muka yarjejeniya da ku. Ya ce to sai ya hushi, ka san talaka da bakar zuciya, ya ce ba zai karɓa ba, shi ya tafi. To shi kuma wannan sai ya haɓakar da dukiyar, ya yi ta jujjuya ta, ya rinka sayan dabbobi kala-kala yana sarrafa, sai dukiyar ta zama babban garke. To ana nan na Bahaushe ce tsiya ke tadda tsohon bashi. A rannan sai gari ya mai zafi, sai ya tuno, ai na taɓa yi ma wani aiki na baro mai kuɗi na. Da haka sai ya ce kai, ya ce ba da kuɗi na da ke wajenka, haƙƙi na da ke wajenka. Shi ne ce to zo mu shi. Shi ne sai ya ɗauke shi ya kai shi garken dabbobi, ya ce mishi kaga, ban zo nan ka min izgili ba, ɗan abin da gare ni wajenka nake so ka bani. Ya ce wallahi shi ne ta sarrafa ya zama haka. Manzo Allah ya ce mutumin nan ko ya tasa dabbobin nan da bayin nan gaba ɗaya ya kwashe, ko ɗa guda bai bar ma wannan ba.
Kuma Bahaushe ya ce talaka bai iya samu ba. Wato habaice habaicen Bahaushe akan talaka suna da zayi, kuma za ka ga lokaci suna dacewa da me? Da talakan sosai. To shi wannan da ya mai wannan, da ɗaya wancan wanda yake kyautata ma iyayen shi guda biyu, da kuma wancan wanda muka gayi ɗazu, wanda ya so ya alfasha da ‘yar uwan nan tashi, wanda ubannin suke wa da ƙani. To dukkan su tahiya ta tara su, sai suka shiga wani kogo. Bayan sun shiga kogon nan, sai wani dutse ya gangaro sai ya rufe ƙofar. Suka tura, suka tura iyakacin ƙaryansu, sai suka kasa. Za ka zauna aka yi lissahi, ya za a yi a hita nan? Sai suka ce ma junansu, to wallahi mahita guda ɗaya ce. Kowa ya addu'a da aikin da ya san ya taɓa yi ma Allah kyaukyawa, Allah ya hidda mu daga nan. Kaga yaƙini da yadda da Allah ko? Kamar kai ne yanzu a ce port, kar ma mu ce dutse, mu yi da yaranka, gambu ya ruhe a kanka, an sa kuroshe ta baya, an kaɗa, an raya, an rasa inda za a yi a buɗa shi. Sai ka ce to kawai ku bar ni, zan yi addu'a, zan roƙi Allah da ibaduna, gambun zai buɗe. To yanzu haka gayin nan da na yi ko ba maki wani zai shakku, to ko kai ba za ta buɗe ba. Allah ba a gwada shi. Allah in ka ɗauka yaƙinan zai ma, to zai maka. Amma ka sa shakku, to ana inda zanni abdi bi. In ka yi tsammanin Allah zai cire ka daga matsala, ka ji ta mai zato, to zai cire ka. In ka ce a da wuya, to sai bar ka ci wuya. Da haka suka ɗaga hannu, kowanne cikin su yayi addu'a. Na farko yayi addu'a, dutsen ya ɗan matsa, amma ba su iya hita. Na biyu addu'a, dutsen ya ƙara matsawa, hawar ba su iya hita. Na ukun yayi addu'a, sai dutsen ya matsa, sai suka hita gaba ɗaya. Kaga yanzu wannan sun yi tawassuli da me? Kyaukyawan aikin su da suka yi. Da haka ba laifi duk abin da ke na ibada, karatun Qur'ani ne, a'a sallah ce, sadaka ce, zakka ce, azumi ne, kana iya kai tawassuli da shi. Ka roki Allah ya biya maka wata buƙata ko ya hidda ka a cikin matsalar da kake ciki. Haka yana daga cikin ƙa'idodi da ababen da ya kamata mutum ya sani game da ibada. Ita ibada ba a barinta saboda jin tsoron riya. Wani lokaci za ka ɗauki ƙur'ani kana karantawa, da mutane sun zo, sai ka shi na cewa to da ka ja aya yanzu ha, saboda su ne za ka yi. Ko kana sadaka, sai mutane kaga sun ganka. To akwai wanda saboda bai da cikakkar fahimtar addini, yakan iya barin ibada dan ganin mutane. To Fudail ibn Iyad yake cewa, amalul amali ko fi'lul ibadati linnasi riya'un, wa tarkul amali li ajli nasi shirkun. Kayi abu don mutane su yaba ma, riya ce, amma ka bar ibada saboda mutane shirka ce. Wannan magana ta Fudail ibn Iyad malamai sun yi ta sharhinta, amma almuhim abin da nake so isa gare shi ne, kada ka taɓa barin ibada don jin tsoron riya. In ka bar ta, to shedan ya ci galaba kanka. Kana karatun Qur'ani, kana da murya mai daɗi, sai ya zo ya ce maka ai dan mutane kake nan gai. To in ma riyar ta zo, to sai kai ƙoƙarin tunkuɗe ta, sai zama to yanzu jihadi biyu kai. Ka yi jihadin tunkuɗe riyar da shedan ya bi da saka ma, sannan kuma ka yi ibadarka. To amma yanzu in ka bar ibadan nan, to shedan kuma ya ci nasarar me? Ya sa ka bar ibada. Da haka ba a bari ibada saboda mutane, kuma ba a bari ibada don gudun riya. Kai ta kokowa da zuciyarka, kai ta kokowa da ranka, har ka samu ka gama wannan ibadar ba tare da ka yi ta don mutane ba, kuma ba tare da ka bar ta ba. Haka yana daga cikin ababen da suke da muhimmanci mutum ya san su a babin ibada. Duk ibadar da ba a shar'anta bayyana ta ba a sarari, to ɓoye ta shi ya yi falala. Yanzu akwai ibadun da shari'a ta ce ka bayyanar da su. Misali, sallah a jami'i. Kada ka ce muna kai saboda tsananin ikhlasin ka baka zuwa sallar jami'i dan baka so a ganka kana ibada, sai mu ce nan ka yi kuskure. Dan shari'a ta ce ka zo kai jami'i a cikin nasu, a cikin mutane. Hajji a cikin mutane yake, an fahimta? To amma akwai ibadun da asali ba Akwai ibadun da asali ba a sharɗanta cewa sai ka yi su a bayyana ba. To duk ibadar da take iya ɓoyuwa ka yi ta ɓoye daga kai sai Allah, to ka bar tsakanin daga kai sai Allah. Dan daman dan wa kake yi? Dan Allah. To ya gani, ba buƙatar sai mutane sun sani ko sai mutane sun gani. Alhassan ibn Abil Hassan Albasri rahimahullah yake cewa sun taso sun isko mutane, wato sahabbai da tabi'ai, ya ce babu wani aikin da ake iya ɓoyewa face in sun samu damar ɓoye sai sun ɓoye shi. Shi ya za ga wurare da yawa a nassoshi za ga ana yabon masu ɓoye ibada. Annabi alaihi salatu wassalam ya ga a cikin mutanen nan guda bakwai masu shiga inuwa a gobe ran tashin kiyama, daga cikin nau'ukan a inuwar da babu wata inuwa a hilin kiyama sai ita, ya ce wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminu. Mutum yayi sadaka ya ɓoye ta har ta kai inda hannun shi na hagu ma bai san me hannun shi na bayar, bai san me hannun shi na dama ya bayar ba. Na daga cikin wannan, kai sadaka wanda kai ma sadakar ma bai san kai kai ba. Misali, ka biyo asuba, ana gama sallar asuba ya shiga gidan shi, sai ka zo ka aje buhun shinkafa, ka kwankwasa ƙofa, kahin ya hito ka san inda kai. Ya zo ya dan dudduba, ya duba, ya ce buhun shinkafa, ya ce Allah sarki na Allah, har yanzu akwai su. Ka san mutanen mu, in dai kai musu irin wannan zaka ji ya yadda akwai na Allah. Amma an kai talaka kana cewa ina mutane na ƙwarai suke yanzu, a aljihu bai shi nauyi aljihu ba. Da aljihun shi ya ji dam ya cika, sai ce wallahi akwai salihai har gobe, saboda ya gansu yawwa. Amma yana jin sunansu bai gansu ba, sai ce babu su. Amma al'ummar annabi ai ba ta rasa mutanen kirki ko da yaushe. A yanzu yanzu nan kafin mu zo darasin nan nake sauraron wani malami yake cewa wai yanzu cikin al'ummar mu, cikin mutum 1000 da kyar ka samu adili guda. Yace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bisal qawlu hadha al-qawl. Tur da wannan magana. Wato al'ummar annabi ta yi lalacewa da sai ka kilga mutum 1000. Yanzu garin nan ka zo ka tara mu 1000, wai da kyar ka samu guda. Hadihi mubalaga, wannan wuce gona da iri. Akwai adilai, akwai salihai, akwai mutanen kirki. Yau akwai su, gobe akwai su, kuma suna nan har zuwa ƙarshen lokacin da Allah yake gama ɗauke salihai gaba ɗaya. An fahimci wannan? Da haka ka yi wa mutum sadaka bai san shi yayi ba, ko kuwa ana neman taimako ka ba da, ka ce kar a gai sunanka, da abin da ya kama da wannan, yana daga cikin nau'uka na ɓoye ibada. Na saba gaya muku kissar Dawud ibn Abi Hind, ɗaya daga cikin magabata. Aka ce ya kai shekara 40 yana azumin nafila, ko matar shi bata sani ba. Da haka in ka yi azumin ka, ba dole ba ne ka zo cikin jama'a an baka abinci ka ce ya azumi nake, ba dole ba ne sai ka gai. Abinci an kai abinci ka ce bismillah, wani ka ce bismillah, ko ci ba da buƙata. An fahimci wannan? Ko kuma ka je ka yi qiyamul layli ka, ba dole ba ne sai ka zo cikin jama'a kana gengedi wanda la ka ce ka san mu kanu qalilan min al-layli ma yahja'u, da kadan muke kwana da dare. An fahimci wannan? Da haka asali kai ƙoƙarin ɓoye ibadarka, in dai dan Allah kake, Allah ko a ɓoye kai ya sani. Ku duba cikin Qur'ani, za ga mutum ya aikata wani babban aiki, amma sai ga Allah ya ɓoye sunan shi, saboda ba sanin shi din ba ne mai muhimmanci, aikin da ya aikata. Waja'a min aqsal Madinati rajulun yas'a qala ya qaumi ittabi'u al-mursalin ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun, har zuwa can ya laita qaumi ya'lamuna bima ghafara li rabbi wa ja'alani min al-mukramin. Wannan dan aljanna ne, Allah ya ba da labarin shi a Qur'ani, amma bai gai sunan shi ba. Da haka ka zamanto sananne a wajen mutane, kai mai ibada ne, mai zikiri ne, mai khushu'i ne, mai kaza ne, mai kaza ne, ba shi ba ne mai muhimmanci. Kai dan Allah, kuma in dai kana ya boyewa ka ɓoye. An fahimci wannan? Shi yasa Allah ya ce in tubudu sadaqat, in kuka yi sadaka a bayyane, dan Allah kuka yi amma a bayyane, fa ni'imma hiya, ma da sadakar da kuka yi. Amma ya ce wa in tukhfuha, amma idan kuka ɓoye ta, wa tu'tuha al-fuqara, kuka bayar da ita ga talakawa, fa huwa khairul lakum, wannan yahi zama alkhairi gare ku. Shi yasa Ibn Kathir da ya zo tafsirin wannan ayar sai yake cewa fihi dalalatun ala anna israr as-sadaqati afdalu min izhariha. Wannan ayar ta nuna ɓoye sadaka Ya yi bayyanar da ita saboda ɓoye ta ɓoye, li'annahu ab'adu 'anir riya, ya yi nisantar da kai daga riya. An fahimci wannan? To sai malamai suka ce illa an yatarattaba 'ala al-izhari maslahatun rajiha, kamar da Ibn Kathir gaida. Sai dai akwai lokacin da in bayyanar da ibadar yana ɗauke da wata maslaha, to nan kuma bayyanar da ita yayi. Misali, ana neman taimako, sai kaga akwai alamun kasala ga mutane, kana so ka zaburar da su su bayar. Ana fahimta? Kawai sai ka miƙe ka ce ka ba da miliyan 1. To ba maki za ga wani wannan zai ne zai zaburar da shi, shi ma ya ce ya ba da miliyan 2. Wani zai zaburar ce ka ya ba da 5. An fahimta? To ka game wannan wata maslaha ce ta kai ka bayyanar. Shi yasa ga wani lokaci sahabbai a bayyana jama'a suke ba da zakkar ko suke ba da sadakar. Lokacin da waɗannan mutanen suka zo wanda suna cikin talauci da rishi, da annabi ya gansu da huntunci da saura, ya tashi yayi wa'azi, yayi wa'azi, yayi wa'azi, ba wanda ya motsa. A ka taimako, ai sadaka, ba wanda ya motsa. Can sai ga wani sahabi ya ɗauko jaka cike da dirhami ko zinariya, irin waɗannan 'yan shakokin da ake sa kuɗi a ciki, ya zo ya ashe gaba annabi sallallahu alaihi wasallam, ko ya saka hannu annabi, da kyar yake tallabo ta. Ba yana yin wannan kawai sai ga sahabbai, wannan ya ka dirhami, wannan ya ka dinari, wannan ya ka abinci, wannan ya ka kaza. Ko da aka jima sai annabi yana murna sallallahu alaihi wasallam, huska shi na kyalli da walƙiya, sai ya ce man sanna fil Islami sunnatan hasanatan, duk wanda ya sunnanta sunna kyaukyawa a cikin mutane, to falahu ajruha wa ajru man amila biha, yana da ladar ladar wanda yake da ita. Kun ga daga nan ne malamai suka ce wannan shine mai sunna hasana, rayar da wani abin da mutane suke rauni a kan shi. Kai ne mutumin farko da kai ɗanka a makaranta, an tashi ana neman sadaka, kai ne mutumin farko da ya bayar, to duk wanda ya gani ya koyi da kai, ka shiga cikin man sanna fil Islami sunnatan hasana. Da haka wani lokaci bayyanar da ibada in wata maslaha ta sha ka bayyanar, babu matsala. Ko kuma a ka kana gayin ibadar da kai saboda wata maslaha. Akwai lokacin da za ka iya zuwa kai bayanin wata ibada da kai ko bayanin wani aiki da kai saboda wata maslaha, wannan shi ma baya da laifi. Kamar mutum ya jinjina mai ilimin shi, ya ce jama'a ni gogagge ne a ilimin tafsiri, ku zo ku koya. Yana gayin wannan ba dan alfahari ba, sai dan a san kimar abin da ke tare da shi, dan a zuwa ɗauka wannan ba matsala ba. Salaf sun yi wannan. Daga cikin akwai Abdullahi bin Mas'ud, yake cewa bai san wani mutumin da yi sanin tafsirin Qur'ani ba, ba wata aya face ya san inda ta sauka, akan wa ta sauka, da lokacin ta sauka. Yace kai da na san wanda ya yi ni sanin fassarar Qur'ani a yanzu, kuma ana iya hawan raƙumi a isa gare shi, to da na hau na isko shi. Kaga wannan me yake yi? Ba alfahari ba ne, yana yi ne me dan babin zaburar da mutane. Wani lokaci kuma yana shiga a babin at-tahdithu bi ni'matillah, a babin gayin ni'imar da Allah ya maka, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. To wannan da yana daga cikin ababen da ya kamata mutum ya sani. Lokacin mu ya jima da karewa, ina ganin duka duka nan ya kamata mu takaita. Wanda muka faɗa daidai, Allah madaukakin sarki ya tara mu a cikin ladar. Inda muka yi kuskure ko mantuwa ko tuntuɓe harshe, Allah ya mana afuwa gaba ɗaya. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in, walhamdulillahi rabbil alamin.